Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Habiballah, wallafar Fauziya Tasi'u Umar Fauza, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muka ji an kira sallar asuba. Sannan ta iya miƙewa da ƙyar tana tunanin abin da ya kamata ta taimaka wa abbanta da shi. Fitowa ta yi falon da niyyar ɗauko ruwa da kwaf. Ja da baya ta soma tana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta juya ɗakin, jikinta na tsama. Ga mamakin ta yadda ta ga falon haka ta ga ɗakin, resting chair ɗin da dressing mirror da komai da ke ɗakin ana haɗe su guri guda. Cikinta ne ya ƙara cizonta saboda tashin hankali. Addu'o'i take iya ƙarfinta kafin ta ji muguwar iska tana yawo a kanta. Miƙewa ta yi a razane tana ƙara karanto wasu zafafan addu'o'i. Ji ta idonta ya rufe, kuma har yanzu abbanta har yanzu bata daina jin gunjin kukan iskar ba. Gefe guda ga abbanta da yake ta ƙaƙaran mutuwa. Ƙoƙarin buɗe idonta take amma ta kasa. Can bayan wani ɗan gajeren lokaci ta ji wani irin tiririn zafi ya tunkaro ta. Lalube ta fara yi a duhu, tana son komawa gurin da abbanta yake, amma ta kasa. Ji ta kamar an naushe cikinta. A wata gigitacciyar ƙara ta saki tare da yanke jiki ta faɗi. Nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Bata sake sanin me ke faruwa ba sai can yamma wajen la'asar. A hankali ta rinƙa jiyo sautin muryoyin mutane sama-sama a kusa da ita. Inda take motsa hannunta ta yi a walce ta fara buɗe idonta tare da tsinkayar wata sabuwar azaba a cikinta. Bata san sadda ta jije leɓenta ba tare da faɗin "Wash Allah cikina." Da sauri Habiballah ya ƙaraso gabanta, ya riƙo hannunta ya matse da ƙarfi. Cikin wata irin murya ta ji yana cewa, "Sannu baby, baki mutu ba ko? Dan Allah ki taimake ni kada ki mutu, kin ji?" Shiru ta ji yayi yana yin ajiyar zuciya. Buɗe idonta ta tar a kansa, ta ƙura masa ido a hankali. Abubuwan da suka faru suka rinƙa dawo mata. A wahalce ta buɗe bakinta cikin muryar da bata fita sosai ta ce, "Kana nan Abba? Tana nan Abba? Baka mutu ba ko? Na kasance cikin tashin hankali a wannan daren Abba. Me ya same ka?" Kwantar da kansa yi a saman cikinta kawai ya saki kuka mai sauti kamar ƙaramin yaro. Bata yi yunƙurin hana shi ba saboda ba ta da wani ƙarfi a jikinta. Ɗaga kanta ta yi ta kalli ƙarfen da ke jikin gadon da take. Sai yanzu ma ta fahimci ashe a asibiti take, har ma da robar jini a jikinta. A ɗan ruɗe ta kalli momin da take shigowa da dadinta. Da sauri ta ga daɗin nata ya ɗaga mijin nata da jikinta ya rungume shi. Ga mamakinta shi ma sai ta ga yana share hawaye. Rarraba idanu ta rinƙa yi tsakanin iyayen nata da mijinta. Jansa daɗi ya yi zauna da shi ya ce, "Ka yi haƙuri Habiballah, insha Allah ba daɗewa ba Allah zai mayar muku da wanda ya fi wannan alkhairi. Yanzu na je gidan na ga abin da ya faru. Na tambayi 'yan aikin gidan gaskiyar abin da ya faru. Sun dai su dai wayar gari kawai suka ga wani part na gidan ya rushe. Suna shiga domin su sanar da ku suka tarar da komai a falon a hargitse. Komai na gidan da ya shafi glasses a farfashe. Da ƙyar aka samu wanda ya yi jarumta shiga ɗakin baccin ku. Aka tarar da ku kowa cikin doguwar suma da kuma Hima cikin jini. Hakan ne yasa suka kira ni suka sanar da ni, muka zo muka ɗauke ku zuwa asibiti. Habiballah, yanzu likita ya tabbatar min cikin da ke jikin Hima ya zube." Ai ba Habiballah ba, hatta Hima sai da ta zabura za ta miƙe. Momi ta riƙe ta. Shi kuwa zabura ya miƙe ya kama kafaɗar sarkin nasa cikin rashin hayyaci ya ce, "Yaya, ya zube, ciki na ya zube? Ka ce daɗi da gaske ko da wasa, don Allah ka ce ba haka ba ne. Da wasa ne ko daɗi? Na san ma da wasa suke maka. Ka je ka sake tambaye su. Babu abin da ya samu ciki na, yana nan, nan da wata 6 baby za ta haifa min baby. Dadi ko?" Janye shi yayi daga jikinsa ya sake duban sa ya ce, "Kai calling mind ɗinka Habiballah, da wuri za ka samu wani insha Allah. Mu ma gode wa Allah da abin ya tsaya iyakar cikin jikinta, bai shafe ta ba." Tsugunnawa ya dafa kansa, wasu zafafan hawaye suka rinka ambaliya a idonsa. Ya zuba wa Fahima ido, ita ma shi ɗin take kallon, tana jin wani sabon tausayin mijin nata. Hannun da kai ta shafi cikinta tare da lamshe ido ta, ita ma hawaye suka shiga zubo mata. Ba ta waiwarsa ba sai ta ji kamshin turarensa tare da saukar hannunsa akan fuskarta yana share mata hawaye. Buɗe idon da ta yi suka haɗa ido, har yanzu shi ma hawayen yake. Allah ya sani ya ƙwallafa ransa akan cikin nan nata, ashe zubewa zai yi. Sake tsugunnawa ya daidai kanta ya shafa cikinta ya ce, "Haka Allah ya so baby, insha Allah zan ƙara baki wani kwanan nan, kin ji?"
Buɗe idon ta yayi, ya mata murmushi da alamun ƙarfafa gwiwa ya ce, "Kina so ko?" Da sauri ta ɗaga masa kai. Ya ajiyar zuciya ya ce, "Tunda muna haihuwa za mu samu insha Allahu. Ki daina kuka, bana so, kin ji?" Sake ɗaga masa kai ta yi, yayi kissing lips ɗinta, ya miƙe ya ce, "Bari zan je gida na dawo, mai zan tawo miki da shi?" Ajiyar zuciya ta ce, "Baby," ba tare da ita kanta ta san me ta ce ba. Murmushin da kai ya fice ya nufi gidan. A taxi ana sauke shi ya shiga gidan. Tun daga ƙofar falon yake jiyo sautin ƙira'ar Ƙur'ani mai tsarki. Da sauri ya shiga ya ja ya tsaya cike da al'ajabin abin. Alhaji Bukar ne da mahaifinsa, sai wannan mutumin da har yanzu bai san sunan shi ba, shine yake karatun shi da wasu mutane uku. Jan kafarsa ya ƙarasa kusa da mahaifinsa ya zauna tare da ɗora kansa a cinyar uba mai daɗi. Nan ya shiga share masa hawayensa yana ba shi haƙuri akan abin da ya faru, kamar shi ne ya ja faruwar hakan. Sun ɗauki lokaci kafin Malam Garba ya ɗago ya zuba Habiballah ido yana nazarinsa. Sai da ya gama nazarinsa ya ce, "Ka yi haƙuri, ganganci kai ka taho da ita ba tare da kun sanar da ni ba. Allah ne ma ya kiyaye, da tuni ba wannan zancen akai da kai ba. Da tuni ko kai kana kwance cikin kushewarka ko kuma matarka. Da niyyar ɗaukar rayuwar ɗayan ku ta zo, kuma ƙiris ya rage ta yi nasara aka sanar da ni cikin bacci na. Na da ƙofa cikin dare da taimakon jarumar matarka da ta kasa bacci take ta addu'o'i neman muku tsari. Insha Allah ka kusa ganin ɗan kanka Habiballah. Wannan dama ba rabo ba ne, shi yasa haka ta faru." Tun da ya fara magana ya zuba masa rinannun idanuwansa yana nazarin kalamansa, sai da ya shiru sannan ya ce, "Wace ce ita? Me take nema da ni dan Allah take ƙoƙarin raba ni da Fahima? Na rantse da Allah Hima rayuwa ta ce." Numfashi Malam Garba ya sauke ce, "Na fi ka sanin haka Habiballah, saboda kai kaɗai aka halicce ta. Za ku rayu iya wuya, ku ci gaba da addu'o'i, za ku kasance cikin kariyar Ubangiji." Sai bayan magariba suka isa asibitin, lokacin an cire mata jinin tana bacci suka duba ta suka wuce masaukinsu. Washe gari ta ji ƙarfin jikinta sosai, saboda haka aka sallame ta. A nan ne Alhaji Bukar ya roƙi alfarma yana so zai tafi da Fahima saboda a ƙara shirya mata jikinta. Da farko ya so ya ƙi amincewa, sai da Alhaji Ali ya shiga cikin magana, dole ba dan ya so ba ya amince. Kwai gidan ba a koma da ita ba suka nufi airport ɗin. Riƙe hannunta yayi yana jin wani ciwo a zuciyarsa, ko kaɗan baya so ta yi masa nisa. Da ‘yar suka rabu yana share mata hawaye yana ba ta baki. Ta hau jirgin suka tafi. Har suka isa bata ce da kakan nata komai ba, sai cin magani take. Suna isa ta shiga ɗakin Hajiya Fanna. Ta faɗa jikinta ta saki kukan. Alhaji Bukar ne ya shigo yana yi mata tsiya ya ce, "Wai Hajiya, wai yau ni Fahima take wa fushi saboda na rabota da mijinta?" Dariya Hajiya Fanna ta ce, "Yo kai ma na kai ina ɗauko mutum matarsa banda rigima, to wallahi ni dai babu ruwa na." Fita yayi yana murmushi. Hajiya ta ce, "Ki haƙuri matar abbanta, shi ma na san yana nan tafi." Miƙewa ta yi ta shiga toilet ta gyara jikinta. Hajiya ce ta dafa mata ruwa, wai za ta yi mata wankan jego. Ta kuwa yi tsalle ta dire ta ce ita wallahi a'a, har kawai ba za a ƙona mata jiki ba. Sai da Anti Fati ta shiga magana ta ce mata, "Haba Fahima, ciki fa kika yi bari har wata 4, kin san kuwa jikinki ya girgiza, to wallahi idan baki yarda an miki wankan nan ba, kina ji kina ganin mijinki zai daina son saboda zai ji ki babu daɗi." Ai tana faɗa mata haka ta miƙe ta bi Hajiya, ta yi mata ta dafa mata ruwan magani irin nasu na bare-bare, ta sa ta shiga. Tun daga wannan rana kullum ita take cewa Hajiya a yi mata wanka ko a dafa mata magani ta shiga. Mamaki rashin kunyar Fahima sosai Hajiya take, musamman akan abin da ya shafi mijinta. Idan suna waya sai dai Hajiyan ta tashi ta bar mata gurin. Hajiya da Anti Fatu sun gyara ta sosai, inda shi kuma Alhaji Bukar ya dage mata wajen neman maganin tsarin jiki. Can ma Alhaji Ali ke takura Habiballah yake yin abubuwan da Malam Garbi ya bashi. Da ƙyar a daddafa ya bari ta yi sati 3 a Maiduguri ya biyo ta. Shigowar dare yayi, suna falo suna kallo, ta yi matashin kai da cinyar kakar tata. Ya yi sallama ya shigo, wani ihu ta saki ta miƙe da gudu ta faɗa jikinsa. Ya rungume ta tare da ɗaga ta yana dariya. Ita ma dariyar take yi ta ce, "Wallahi na yi missing ɗinka ab." Rufe mata baki yayi da nasa ya ce, "In dai kin yi missing ɗina na ga alama yau." Dariya ta yi ta ce, "Shikenan zaka gani kuwa, don wallahi sai dai maka irin abin nan mai daɗi, amma ka yi min alƙawari zaka sake biya ni baby Abba. Ina son baby wallahi. Jiya da ƙawata yana ta zo har mijinta ya bata tayi, kai kuwa da ka bani ma sai ka karɓe abinka." Kunya ce ta cika shi, yau ya ma lura ita tuni ta manta da kakannin nata a gurin saboda shauƙin ganinsa. Takawa ya yi, ya sauke ta saman kujera, shi ma ya zauna, suka gaisa da su Hajiya. Alhaji Bakar yayi dariya ce, "Dama Hajiya ta ce kana tafe." Murmushi ya ce, "Ai Alhaji kaɗaici ne ya ishe ni, ka ɗauke min mata kuma ka ƙi bani damar zuwa da ɗauke ta, ka bar ni gwauro." Cafewa ta da cewa, "Eh wallahi, kuma har cewa yake yi wai na damu saboda ni daɗi miji, ni kuwa na ce masa eh ɗin Wa ya ce su min aure? Wallahi tare za mu tafi Abba. Na gaji da kwanan ni kaɗai kuma ma babu wani jin daɗi, babu wata rayuwa. Miƙewa Alhaji ya yi saboda zancen ya fi ƙarfinsa ya ce, yanzu ma ki bi mijinki ku tafi uwar kusasu. Dariya ta yi ta koma ta kwanta a jikin shi. Ita ma Hajiyar miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta. Ya rage sai su kaɗai a falon. Ya ɗago fuskarta yana yi mata murmushinsa mai saurin kashe mata jiki. Ya sanya bakinsa a nata ya fara tsotsa. Idonsa a kan fuskarta. Limshe idonta ta yi saboda ba ta iya jure kallon ƙwayar idon nasa. Sai da ya sha mai isarsa sannan ya janye yana haɗa numfashi ya ce, "I miss you so much, my wife. Ba zan iya rayuwa babu ke ba." Ajiyar zuciya ta sauke tare da miƙewa ta ce, tashi mu je ka ci abinci ab. Sake janyo ta yi ya ce, wallahi ba zan iya cin komai ba sai na samu ganawa da ke. Yau wani wahalallen yanayi nake na yi a ciki baby. Azumi ya ƙirge ni. Insha Allah yau zan sake baki baby. Kanta ta tura cikin jikinsa tana dariya, shi ma dariya yayi ya miƙe ya ce, ki dafo min kofi ki kawo min. Na san Kamal ya sa an gyara fat ɗina. Dama ba zata na niyyar yi miki, shi yasa ban faɗa miki ba. Yana faɗin haka ya fice, ita kuma ta yi wani tsallen murna ta nufi ɗakin Hajiya ta faɗa wanka, ta fito ta shafe jikinta da mayuka masu masifar ƙamshi, sannan ta shafa turarukansu na Kanuri, ta ɗan shafa foda kaɗan, ta ɗauki wata 'yar ƙaramar rigar bacci ta sanya, ta zura ƙaton hijabi ɗinta ta nufi kicin. Iya Jummai mai aikin Hajiya har ta dafa mata kofin, ta jera har da abinci da lemukan, ta ɗauka ta buɗe ƙofar baya ta nufi shashin abban nata. Zuciyarta cike da farin cikin za ta ji daɗi yau, za su yi iskanci da abbanta, gashi kuma ya ce zai bata baby. Dariya ta lokacin da ta isa ƙofar ta murɗa ta shiga tare da ya masa sallama. Ya amsa mata daga cikin ɗakin, ta aje kayan abincin a falon, ta shiga ɗakin yana tsaye jikin miro, ɗaure da tawul a ƙugunsa yana shafa mai. Zuwa ta ta rungume sa ta baya tana dariya, shi ma dariyar yayi saboda ƙwarai halin bebinsa yake burge sa. Ba ta iya ɓoye abin da ke ranta, wato ita ma kenan ta yi missing ɗinsa kamar yadda ya yi mata. Juyo ta yayi, suka fuskanci juna, ya ɗago daidai fuskar ta ya lashi gefen fuskar ta ya ce, na yi missing ɗinki da yawa baby, Allah ya sa zaki iya kashe mini ƙishin ruwata. Murmushi ta yi, ta ce, eh zan iya mana Abba. Kallon ta yi saurin dariya na cinsa, wai zaki iya. Zaki iya kika ce ko? Ɗaga masa kai ta yi murmushin mugunta ya ce, it's okay naji, zaki iya, mu je mu sha kofi sai mu kwanta na ga iyakar ƙwazon ki yau. Murmushi ta yi tare da bin bayansa suka fita falon suka zauna. Kofi ɗin kawai ya sha yana kallon ta, duk sai ta ji ta tsargu, har kawai ta ji wani tsoronsa yana dara mata a zuciya. Ƙasa ta yi da kanta har ya gama bata san ya gama ba. Sai da ta ji ya tsorata ya nufi ɗaki da ita ya sauke ta a gadon ya kashe fitila, shi ma ya haura ya rungume ta a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Shiru ta yi ta lafiya a jikin nasa, lugugita ta yana murza ta son ranta, duk ta gama ruɗe masa, amma ya ƙi shigar ta, sai ƙara ya mutsa ta yake ita ma tana taya shi. Ganin yadda yake ta yi masa yawo da hankali ya sa ta janye jikinta daga nasa, ta koma gefe ta sa kuka. A birkice ya juyo ya zuba idonsa a kanta. Kiran sunanta ya ta buɗe idonta a saman fuskarsa, ya yi wani mata rikitaccen murmushi ce, kina so na yi ko? Saurin ɗaga masa kai ta yi ya sake tafka breast ɗinta yana tsotson tare da tura hannunsa cikin jikinta yana wasa da shi. Sai da ya tabbatar ta kai ƙarshe, sannan ya yi addu'a ya soma shigarta. Ta riƙe shi da ƙarfi saboda zafin da ta ji. Kafin ya gama shiga ya kuka ta sake saka masa saboda zafi da take ji sosai. Ta tsuke da yawa, duk sanda ya yi sama ji take kamar zai taho mata da kayan cikinta. Yana jin ta ya share ta yi ta abinsa, hankali kwance, magiya take masa yayi banza da ita, sai da ya gamsu don kansa ya ƙyale ta. Bayan ya bata kashi sosai ya ɗaga ta tare da shafa kanta ya ce, to kuma baby na yi missing ɗinki kin yi missing ɗina, kin ga kuwa ya kamata mu dirji junan mu son ranmu yanda za mu fanshe sosai ko? Turo baki ta ce, Allah tun da kai min da mugunta ba zan kuma yarda ka yi ba. Iskancin ma na yau babu wani daɗi sai wahala. Dariya ta bashi ya ce, ai ranar ki ce tun da kin fara sanin daɗi, gobe ma ki ce zaki da kanki, idan ba haka ba kuma ki riƙe kayan ki ni ma na riƙe nawa. Turo baki ta kuma yi tare da miƙewa ta nufi bathroom. Ta yi tsarki da ruwan zafi sannan ta tsarkake jikinta ta dawo ta ɗauki rigarta za ta sa. Ya yi saurin riƙewa ya ce, ina za ki kuma? Ya matsa fuska ta ce, tafiya zan yi na kwanta. Shan matar ta yi janyo ta ya ce, ina baki isa ba wallahi, ban ƙoshi ba yarinya. Tura shi ta fara yi, ya margina ta ƙasa ya haura samanta. Ta buɗe baki za ta yi masa kuka ya ce, kar ki sake ki min kuka. Ke ce kika ce za ki iya kashe min ƙishin ruwata. Saboda haka kawai ki bar ni na zura gugata na ja ruwa na sha son raina yarinya. Ki ma gode wa Allah rijiyar taki akwai wadatar ruwa kuma bai daɗin gaske. Ke ɗin ƴar baiwa ce baby, Allah kina da daɗi sosai. Kuka take masa sosai ta ce, Allah kai ma kana da daɗi Abba. Amma bacci nake ji na gaji.
Ka bani na huta, su Hajiya ba za su gane mun yi da yawa. Rufe mata baki da nasa, saboda ba shi da lokacin jin shirman nata. Ta san tana jin kunya, amma ta ɗauko kafa ta zo gurinsa. Ai su ba yara bane, sun san ba zai iya ƙyale ta hakan nan ba. Ya yi ƙoƙari. Ranar nan a taƙaice dai ba su rintsa ba sai bayan sallar asuba. Iya buguwa Hima ta bugu, bakinta ya mutu murus, sai binsa da ido kawai da take. Sun yi baccin kusan yini guda, ba su tashi ba sai da aka fara kiran azahar. Ya tashi ya yi wanka ya fita zuwa masallaci. Ita ma ta samu ta zille ta gudu fat ɗin su Hajiya. Tana shiga ta faɗa wanka, ta fito ta yi sallah, ta ci abinci, ta sake kwanciya. Hajiyan tana kallon ta har ta sake koma bacci. Ta yi murmushi ta ce, "'Yar banza, ai Habiballah shine daidai da ki. Wannan ba don mun yi saurin aurar da ke ba, ai da kin ɗauko mana abin kunya." A ranar Habiballah ya so ya ɗauke ta su tafi, amma ina, babu dama saboda zazzaɓi da ya rufe matar tasa. Dole haka ya kura sai ta ji ƙarfin jikinta, tunda ya san shine ya ja matsalar ya ɓata tafiya. Sai da ya ƙara kwanaki 2 sannan ta warware, amma fa ta ƙi yarda su sake haɗuwa, a cewar ta mugunta ya mata. Ranar suka tafi ma duk a tsorata take da shi, shi dariya ma take bashi haɗu da tausayi. Suna isa gidansu ta shiga ɗakin da ta kwanta, ta ja bargo ta rufa. Lokacin bayan isha ne, saboda haka sallah kawai ya zo suka kwanta. Tun tana tsoronta har ta sake sakin jiki da shi. Watan ta 2 da dawowa ta fara sabon lalayi mai wahalar gaske. Nan fa Habiballah ya rikice, ya ɗauki lokacinsa gaba ɗaya ya dawo da shi kanta. Masu kula da ita sai da ya samo uku, tare da dage mata da addu'o'i. Kasancewar zuwa yanzu ya gane in dai bai tashi tsaye ba, ba zai taɓa samun farin ciki ba. Wahala sosai Fahima take sha da cikinta, ba ta iya komai sai fatan dankalin Hausa. Kullum sai dai ya je wani restaurant a nan cikin Maitama Abuja ya siyo mata, ko kuma ya je ya saya ya sa mahaifiyarta a gaba ta yi masa ya kawo mata. So da ƙaunar duniya Habib ya ɗora a cikin nan. Kullum idan za su kwanta hannunsa yana kan cikinta. A ɓangaren ta kuwa, ita yanzu kwata-kwata ba ta son yake matsar ta. Haushinsa take ji da wata muguwar tsanarsa. Ta rasa me yasa take jin tsanar mijin nata. Lamarin da ya fara rikita masa zaman nasu. Ta kai ta kawo yanzu ko ɗaki ba sa haɗawa tsakaninta da shi, sai dai gaisuwa. Ita ma a taƙaice idan ya ja kuwa ta yi tsayi kawai sai ta fashe masa da kuka. Hakan ce ta sa duk ya fita daga hayyacinsa. Kowa ya gan shi ya san baya cikin nutsuwa. Rabon da wani abu ya shiga tsakaninsu tun cikinta yana ƙarami, gashi yanzu har ya fara girma, ya fito sosai, kowa yana iya ganin sa. Habiballah duk ya ruɗe, ya rame sosai, gashi ya kasa fitowa ya faɗa kowa tsakaninsu, sai dai ya zauna ya ta tunanin mafita shi kaɗai, amma ya kasa samun. Yau kam haƙurinsa ya gama ƙarewa, dole ya je inda take ta faɗa masa matsayinsa. Tsayin watanni 6 kenan cikinta, shi kuma wata 4 kenan da ta yaye shi. A saman sallah ya tarar da ita zaune da Ƙur'ani mai tsarki a hannunta tana karatu. Cikin raunin murya da take tattare da shashsheka, ƙarasa ya yi a hanzarce ɗago fuskarta. Hawaye ya gani kwance a fuskar tata, wani na korar wani. Janye Ƙur'anin ya ɗora kan bedside, ya sake dawowa ya janyo ta jikinsa yana bubbuga bayanta a hankali da nufin lallashi. Amma maimakon ta yi shiru sai ma ƙara gunjin kukan da take. Sake ɗago kanta ya cikin tashin hankali ya ce, "Me ya matsalarki a cikin rayuwarki a gidan nan, baby, da kike irin wannan kukan?" Shiru ta yi ba tare da ta ce masa komai ba har tsayin wasu mintuna kafin ya sake ɗago kanta a kufula ya ce, "Magana nake miki, kin yi shiru. Na fara gajiya da wannan abin da kike tsiro min da shi, baby. Ban san meye matsalar ki ba, kin ɗauki gaba da ni. Na roƙe ki don Allah ki faɗa min meye matsalar ki, please." Kukanta ta tsagaita, ta ɗago ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Ban san meye matsala ta ba Abba, ni dai kawai ina jin wani mugun tsoron ka tare da tsanarka. Wallahi ban san me yasa ba Abba, ban sani ba." Wani kallo yake mata mai cike da tashin hankali, ya damƙo hannunta yayi ya riƙe gam a cikin nasa. Magana yake son yi mata amma ya kasa furta komai sai rawar da bakinsa yake yi. Ganin ya kasa samun azancin furta ko kalma ɗaya ya sa shi sakin hannun nata, ya miƙe yana layi ya fice daga ɗaki. Yana fita ya faɗa saman kujera yana ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas da ya san abin da zai jiyo kenan idan ma ya je gurinta, da tsautsayi bai kai shi ya je ba. Kalaman nata yawo suke masa a kwanyarsa. Ita kuwa yana fita ta faɗa saman gado ta saki wani sabon kuka tana tambayar kanta me yasa take jin tsanar mijin nata bayan ta sani yana son ta, yana burin faranta mata. Da wannan tunani bacci ya sace ta, sai dai ta ji ram a hannunsa sannan ta buɗe idonta. Ta ga shi ɗin ne da gaske, duk da cikin duhu ne amma ta gano raunin da ke ɗauke a fuskarsa. A sanye ya ce mata, "Ki taimake ni baby, na kasa bacci kuma na kasa control ɗin kaina. Feeling ɗinki zai kashe ni." Ƙoƙarin miƙewa take amma ya dabaibaye ta, ya hana ta motsi. Da salansa da a yanzu take jin kamar ma babu abin da yake mata, ya lura da ita amma ba zai iya ƙyale ta ba, dole sai ya sami nutsuwa da ita. A wannan daren haka ya rawar shokinsa Ya gama ba tare da ya san me ke faruwa da ita ba. Yana gama ya miƙe ya nufi bathroom da nufin yin wanka. Amma sai ya tarar da shi kace-kace da jini. A ɗan tsorace ya ja baya. Da sauri ya fito, nan ɗin ma hakan take. Tarar da Hima a kwance yadda ya barta. Da sauri ya kunna wutar ɗakin. Zabura ya yi da baya saboda abin da ya gani ya wuce tunaninsa. Jikinta da komai na Hima ne, amma fuskar ba tata ba ce. Fuskar ta yi wani ja kamar garwashin wuta, bakinta sai fitar da wani baƙin hayaƙi yake. Gefe guda kuma cikinta sai wani motsi yake yi. Tsoro ne ya kama shi matsawa daga gurin, sai wani barin jiki yake. Yana nan tsaye ya jiyo wani sauti yana tunkaro shi tare da wani zafi mai fitar hayyaci. Kukan kura ya faɗa saman gadon ya kankame Hima. Idonsa a rufe yana karanta Ayatul Kursi tare da duk surar da ta zo bakinsa. Da ƙyar ya buɗe idonsa ya zuba shi akan fuskar Hima. Har yanzu yanda ya ganta ɗazun yanzu ma hakan take. Sai idanuwanta da ya ga ta buɗe su ma jajir kamar gauta. Hannunsa ya ɗora a saman cikinta ya ci gaba da yi mata addu'o'i. Jikin nata yanzu har wani girgiza yake. Akalla sun ɗauki tsayin awa guda aka wayarsa ta shiga ruri cikin wannan uban dare. A tsorace ya kai hannunsa ya ɗago ta tare da kai dubansa saman sensor ɗin wayar. Ajiyar zuciya ya tare da karawa a kunne. A kausashe ji an ce, "Ka buɗe speaker wayarka ka ajiye kusa da kan matarka." Bai yi musu ba, yayi abin da ya umarce shi. Sautin karatu yake tashi a cikin wayar har zuwa wani dogon lokaci kafin a hankali ya rinka ganin tana rikidewa tana rikidewa. Ja da baya yake har ya kai ƙarshen bangon. Ya ji wata azababbiyar atishawa har sau bakwai, sannan ta buɗe idonta ta zuba shi a kansa. "Abba," ta furta a kasalance. Ya ɗago yana kallonta. Hannunta ta sanya ta ya fito shi, ya kuwa matso kamar wani raƙumi da akala. Ta sanya hannunta ta riƙo nashi, ta miƙe da ƙyar ta faɗa ƙirjinsa ta kwanta lif. Sai bacci ya ɗauke ta. Haka shi dai wannan rana Habiballah bai rintsa ba, sai da ya ga sabon tashin hankali da gari ya waye ma har 10 bata farka ba. Kuma duk motsin da za ta yi sai ta kira sunan shi. Da yake Asabar ce, shine ya mata duk wani abu da ya shafi cikin ɗakuna tare da breakfast a cikin ɗinsu na sama. Lokacin da ya shiga toilet ɗin da asuba ya sha mamaki ganin babu wani abu mai kama da jini a cikinsa, amma duk da haka sai da ya masa wankin sake kala sannan ya yi wankan tsarki, abin da tun da yake a rayuwarsa bai taɓa kwana da janaba ba, yau gashi ya kwana cikinta. Da ta farka ma baya ɗakin, saboda haka ta miƙe da ƙyar ta shiga baya ta yi wanka ta fito ta yi sallar asuba tare da yin istighfari. Ta miƙe ta shirya cikin wata riga mai sauƙin nauyi ta fito zuwa falon. Zuciyarta cike da ɗaukin ganin mijin nata. Yana zaune saman kujera, hankalinsa ya tafi wa kallon ƙwallon da yake. Ta cammace shi ta zagaya bayansa, ta rufe masa idonsa tana dariya, shi ma dariyar ya damƙe hannunta ya ce, 1-0 yarinya, zan rama ne. Murmushi ta yi ta zagaya ta zauna a cinyarsa ta ce, "Ina jin yunwar abu biyu Abba, help me please." Kallon ta yi da manyan idanuwansa ya ce, "Tell me." Dariya ta soma tare da kwantawa a jikinsa ta fara lalubarsa. Shi ma dariya ya ce, "In dai wannan ne kin samu, sai mai kuma?" Raurawa ta yi da idonta za ta yi kuka, ya yi saurin surata zuwa dining ya fara haɗa mata breakfast yana bata har sai da ya tabbatar ta ƙoshi. Sannan ya ce, "Yauwa, yanzu mu je na baki wannan ɗin, sai ki nemi wani abun kuma." Kafaɗarta ta yi ta ce, "Ni tsoro nake ji, na san da mugunta za ka min saboda ka ji na ce ina so." Yadda take magana ne ya sa shi dariya, ya ɗaga ta cak ya nufi bedroom ɗinsa da ita, yana cewa, "Abin da rai yake so baby, ai ba a gajiya da shi, yau ranar ki ce, yanda kike so haka za a yi, kayan ki nawa ne, taimakawa ne." Sauke ta yayi a gadon ya cire duk wani abu da ke jikinsa ya kwanta flat yana ɗaga mata gira, ya kuma cewa, "Yau fa ke ce mai yin ba ni ba." Murmushi ta yi ta haura samansa ta haɗe bakinsa guri ɗaya ta masa wata fitinanniyar tsotsa tare da shafa ƙirjinsa. Limshe idanu yayi idonsa yayi saboda gudun kada kallon ƙwayar idonsa ya sa ta ji kunyar yi masa wani abu ta cuce shi, tare da sakar mata jiki sosai kuwa ta fara romancing ɗinsa tare da tsotse-tsotse duk wani ɓangare na jikinsa. Aiko nan da nan ya ruɗe mata yana wani irin nishin daɗi mai rikita kwanya tare da sanya zuciya cikin ruɗu. Iya rikita ta rikita Habib, duk mazantakar Habiballah yau bai san tanda ya relax a bakinta ba, sai ta ji ya gama fitarwa sannan ta janye bakinta ta koma samansa ta haɗe bakinsa ta fara tura masa sperm ɗin a bakinsa gaba ɗaya, ba shi da wani ƙarfi bare ya tashi ya zubar, hakan ya haɗiye. Murgina ta ya ɗaga ta ya fara shigar ta cikin ƙwarewa yake abinsa yanda ba zai cutar da bebinsa ba. Lallai kuwa abin da take tunani shine ya faru, sai da ya yi round huɗu ƙwaƙƙwara sannan ya ƙyale ta. Shi ma gani duk ta yi laushi ta yi wani laƙwas da ita. Komawa ya kwanta flat yana mayar da numfashi tare da ajiyar zuciya mai daɗi, ita kuma tana sauke ta wahala. Sun daɗe a kwance kafin ya ɗauke ta suka shiga bathroom suka yi wanka tare da sallah azahar da ake ta yi, sannan suka ci abinci.
Shi ma ba wani mai nauyi ba. Ya dube ta ya ce, "Tashi ki shirya mu je mu gaida su Daddy. Mun kwana 2 ba mu je ba." Masu sauraro, duka duka anan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Habiballah, wallafar Fauziya Tasiu Umar Fauza. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shiri na gaba.